In dai za a yi maganar Dr. Idris, to farkon abin da zai fara kawo maka a cikin zuciyarka shine mai yaƙi Dr. Tauhidi. To kuma ko iya ɗaliban da suka halarci jana'izar Dr. Idris, iya ɗalibai kawai ahlus sunna, to zaka sha mamaki. Balantana kuma muna kyautata zato duk mafi akasarin da suka halarci wannan jana'izar tsantsan ahlus sunna ne. Wallahi wallahi zaka sha mamaki mutanen da suka halarci sallar jana'izar Dr. Idris, zaka yi mamaki daga ina wayannan mutanen suka zo. Domin ni ko da muka isa gurin da na je daidai katangar da aka ajiye gawan Dr. Idris, da na gaji da zama a gurin, da ina zaune a ƙasa, da na gaji da zama komawa kan katangar na yi, ta inda cewa duk wani wanda kake kallo a wannan wajen, duk filin gurin nan sai kaga mutanen da ya zamanto cewa suke wannan gurin. Wallahi lokacin da aka idar da sallar nan zaka yi mamakin mutanen da suka halarci sallar nan daga ina suka bullo, daga ina suka bullo. Kuma idan aka ce maka wannan mutanen da suka halarci wannan sallar ba iya zallan mutane ba ne, har da wanda ma ba mutane ba, wallahi ba za ka yi musu ba. Babban abin da zai ƙara burge ka ya baka mamaki, kuma ba ni kaɗai ba ne na ji, billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da ake ma Dr. Idris sallah, kafin limamin yayi kabbara, wallahi zaka ji wata kabbara daga can gefe, ba wanda ya san daga ina wannan kabbara take zuwa. Ni na ji ta da kunne na, kuma inda na faɗi wannan maganan ko a gaban Allah zan sake maimaita ta, wallahi na ji ta da kunne na ya kai sau biyu, ba kuma kabbarar limami ba ne. Domin abin da zai tabbatar maka ba kabbarar limami ba ne shine abu guda biyu. Abu na farko, idan limamin sai wannan kabbara an yi wannan kabbara, to kafin kuma limami ya yi kabbarar shi, sai an yi wannan kabbarar kafin kuma limami ya yi kabbarar shi. Sannan abu na biyu, shi kanshi limamin da ya idar da sallah, ka je ka duba bidiyon, ka je ka duba bidiyon da ka gani, yana idar da sallah sai ya ce ya ji wani kabbara, ya ji ana kabbara ta nan gurin, ya ji ana kabbara ta nan gurin. To shi ma kuma kai da kake ƙaryatawa irin karamomin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ya faru da shi, to ka je ka binciki wannan magana ka gani. Wallahi duk wanda yake wajen, musamman 'yan gaba-gaba, ba wanda bai ji wannan kabbara ba, sai dai kowar Allah bai mayar da hankali akai ba. Amma ana yin sallama, ana yin sallama, shi kanshi limamin ya ce na ji wani kabarbari. Ka je ba ga bidiyon nan yana ta yawo a social media yana trending ba, ka je ka bincika, ka je ka ji. Haka aka ɗauki wannan bawan Allah aka tafi aka je aka kai shi, kuma bayan an je an kai shi aka yi duk abin da ya dace wajen kai shi, sannan aka dawo. Abin da zai ƙara burge ka da wannan bawan Allah da kuma ɗaliban wannan bawan Allah, ya ce kar a mishi zaman makoki, kar a mishi zaman makoki, domin haramun ne a musulunci. Kar a mishi zaman makoki domin haramun ne a musulunci. Wallahi abin da zai baka mamaki, mutane da yawa, manyan mutane da kake kallo sun je ta'aziyar Dr. Idris, amma wallahi wallahi abin da zai baka mamaki ko in aka zo sai an je an nemo su, sai an je an kira wannan, ka Malam Yawo ka zo, Malam Yawo ka zo, gashi ga kaza nan ya zo kaza, Malam Yawo ka zo, ku zo, sai a tattaro Malam Sagiru ku zo, sai an je an nemo su. Wallahi sai an je an nemo su kafin su zo su zauna su karɓi wannan gaisuwar. Saboda ya karantar da su, kuma bayan ya karantar da su kuma ya tabbatar musu da abin da ya karantar ɗin nan, saboda su tabbatar da cewa da gaske yake yi. Bayan ya karantar da su, sannan ya gaya musu cewa in ya mutu kar a mishi wannan abun. Wallahi in kuka zo ta'aziyya kowaye kai sai an je, in ka ga cewa wai wasu sun zo sun ƙara riskan wasu, to wasu baƙin ne suka zo kafin a sallame su kuma wasu suka ƙara zuwa. Amma in ba haka ba, suna gama karɓan gaisuwar ka kawai kowa zai watse, wannan yayi nan, wannan yayi nan gurin, ya je ci gaba da harkokin shi. In wasu suka ƙara zuwa kuma sannan sai a je a ƙara nemo su. Kai daga baya ma kawai wanda yake gurin kawai in an zo kawai ka karɓi gaisuwar, wanda yake wajen in an zo ka karɓi gaisuwar. To saboda haka wannan yana nuna maka cewa sun tarbiyyanci da su da shi, kuma sun tasirantu da karantarwa da ya zamanto cewa yake musu. Kuma abin da zai ɗaure baka mamaki, Mutane da yawa sun halarci, sun je, manyan mutane da kake kallo sun je da ta'aziyar Dr. Idris. Amma wa ka gani ana ɗorawa a social media cewa ga sarkin kaza ya zo, ga minista kaza ya zo ya ta'aziyya, ga kaza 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 kaza? Wa ka gani an je an ɗora a social media da sunan wai an zo an yi mishi ta'aziyya? Saboda sun karɓa wannan karantarwa. Shi dama in ka kula da shi, ka takab ɗin shi, zaka ga ba shi da tsarin. Wannan yana iya ƙara nuna maka irin ikhlasi da tsantseni da yake da shi. Wai dan wani babban mutum ya kawo mishi ziyara, ko kuma yanzu yana tafiya zai zo wajen darasi, a dinga bin shi da bidiyo, ko kuma a daidai ɗauko daidai santa ƙofar da zai shigo a hasko shi. A'a, shi abin da kawai yake, in ya zo ya zauna yana karatu a ɗauka, in ya gama karatu kuma to an kashe. Amma yana tafiya zai shiga moto, ko kuma ya taho daga moto ya sha kwana, duk wannan in ka duba zaka ga ba ɗabi'ar Dr. Idris ba ne. Yanzu wannan kaɗai bai isa baka misali ba. Haka ya kama hanya ya tafi wannan jinyar, kawai dai ya sanar saboda ƴan uwa kada su ga cewa baya nan, ya sanar cewa zai tafi jinya. Kuma lokacin da zai tafi kaga an ɗauko an rako shi yana shiga moto, kaga an zo an ɗauki bidiyon shi yana shiga jirgi, ka gan shi a Saudiya lokacin da ya sauka ana ɗaukan shi, kaga lokacin da aka zo dakta yake duba shi, ya zo ana ɗaukan shi, ga balaraban doctor yana duba shi. Lokacin da ya bar ƙasar Saudiya ya dawo Abuja ya ƙara hawa jirgin Hindiya, kaga an sa shi. Ai ba shi kaɗai ya tafi ba, amma kaga an mai bidiyo, gashi yana hawa jirgi, gashi ya isa, cewa ga dakta nan ku masa addu'a. Kaga duk yayi wa'innan abubuwan, babu ko ɗaya. Lokacin da ya dawo cewa ga dakta ya dawo, kaza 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 kaza, duk kaga wani ɗaya daga cikin abubuwa daga cikin wa'innan abubuwan babu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka tsantsenin wato ainihin Dr. Idris da kuma nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufa daga cikin abubuwan da yake. Muna roƙon Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala da ya yafe mishi, Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sa ya huta. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine ina ba da shawara, ina ba da shawara. Wannan shawara kuma da nake so in bayar, ina ba da ita ne duk da cewa ba wai an nema ba ne da in bayar, ba wai an nemi wannan shawara ba ne da in bayar, amma ni ne ni nake ba da shawarar nan saboda na san wala Allah in aka tashi za a yi zaman ba lallai ba ne ni a neme ni, tunda mu ɗaliban dakta ne na nesa nesa ba na kurkusa ba, domin ba gari ɗaya muke ba. Ku kuna Jos, ku kuna Bauchi, mu kuma muna nan a Jos, mu muna nan a Jos. Saboda haka ni ina so zan ba da shawara, zan ba da shawara, kuma shawara ta za ta zamanto cewa ta wato ainihin social media ne nake so in ba da wannan shawarar. Kuma Allah ya sani na bayar da wannan shawarar ba don komai ba sai don ƙaunata da shi Dr. Idris da kuma baƙin cikin duk abin da zai rusa da'awar Dr. Idris. Ina baƙin cikin duk abin da zai rusa da'awar Dr. Idris, ina baƙin cikin shi. Wallahi wallahi idan ina da halin da zan koma Bauchi ma mu je mu taru duka mu gudanar da wannan harkokin da Dr. Idris ya fara da yake burin kuma ya ga cewa ya cika, wallahi zan iya tafiya, amma ba zai yiwu ba. Shine ina so in ba da shawara dangane da wato majalisin Dr. Idris, musamman ga dattijawan da suke wannan majalisin, musamman ga ɗalibai wanda suka zamanto cewa suke wannan majalisin, musamman kuma ga mu ɗalibai na nesa masu sauraro, mu ɗalibai na nesa masu sauraro. Wallahi wallahi na muku rantsuwa da Allah, duk wanda ya ci amanan Dr. Idris ko wallahi ba zai kai labari ba, kuma sai Allah ya tozarta shi. Kuma duk wanda ya shigar da manufarsa, duk wanda ya shigar da manufarsa a cikin wannan da'awar, ya zo da wani ɗabi'a tasa da wata manufa tashi cikin wannan da'awar ta Dr. Idris, wallahi wallahi ba manufa ba ce wadda ta zamanto cewa ta gaskiya ta Allah, to wallahi Allah sai ya tozarta shi, kuma al'umma suna nan suna kallo, kuma ba zai kai labari ba. Shawarar da nake so in bayar, dakta kafin ya rasu akwai wasu tsare-tsare wanda ya zamanto cewa ya yi. Akwai tsare-tsare da ya zamanto cewa ya yi tun kafin ya rasu. Shi a karan kanshi karatuttukan shi ya tsara, akwai waɗanda suke riƙe mishi da karatuttukan shi.
Wanda yana rayen ba shi da lafiya, amma ya ba wasu suna riƙe mishi da wasu karatuttuka. To in har ya zamanto cewa dakta yayi wannan ishara, wannan alama ce ta ya nuni da cewa in dai ba wai wani rubutu yayi ya canja ba, to alama ce ta magabata da in suka tashi za su yi abu sukan wakilta wani wanda suke ganin cewa shi zai iya yi, tunda suna raye ma sun iya sa shi wannan abu. Yanzu kamar misali Malam Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa, kafin ya rasu wannan wanda yake kan kujerarsa, ta duk da cewa bai fito ya ce shi ƙarara ya hau kan kujerar shi ba, amma ayyukan yau da gobe ya nuna cewa tabbas wannan ne zai gaje shi, kuma da ire-iren wa'annan abubuwan ya zamanto cewa aka sa ya gaje shi, aka ba shi kujerar, ya zamanto cewa yana karantar da al'umma. To Dr. Idris cikin karatuttuka da ya zamanto cewa yake yi, akwai wanda ya wakilta su suka zamanto cewa wa'annan su ne suke menene, suke wato ainihin karantarwa akan wannan wato kujerar. Sannan kuma haka abin da yake da alaƙa da sallar Juma'a, haka abin da yake da alaƙa da sallar Juma'a, Dr. Idris yana raye akwai wanda ya wakilta yake yin sallar Juma'a. Saboda haka wani bisa shawara wannan da Dr. Idris ya wakilta ya zamanto cewa shi yake yin wannan sallar ta Juma'a, to ni ina ganin cewa bai kamata a ce an taɓa wannan wato ainihin limancin na sallar Juma'an nan ba. Wannan ni ina gani ne, ni a gani na ne, tunda Dr. Idris yana raye kuma shi ya wakilta shi, ya sanya shi ya zamanto cewa shi yake sallatar jama'a, yana nan a rayen, to yana da kyau ya zamanto cewa a bar shi. Wani cewa ba shi da zafi, wani cewa ba shi da yana da sanyi kaza, wannan lokaci ne, lokaci ne yau da gobe shine zai sa shi ya zamanto cewa yayi wannan abun. Yanzu kamar misali wannan Malam Sagirin sun yi rayuwa da Dr. Idris shekara da shekaru, shekara da shekaru. Kuma wani yanzu in ya gane akwai mas'uliya a kan shi, wani nauyi ta dawo kan shi, yanzu kuma zai ƙara seti ya gyara abubuwa da wasu abubuwa da sauransu. Saboda haka ni wannan ni na ba da shawara ne a kai. In kuma ya zamanto cewa domin misali yanzu idan aka ce za a zo a saukar da wannan tsarin, to ba za ka samu kaf cikin ɗaliban Dr. Idris a ce kamar Dr. Idris 100% babu. A ce maka a cikin ɗaliban Dr. Idris misali ga kamar Dr. Idris 100% babu, sai dai a ce wannan ya ɗauki siffa ta Dr. Idris ta wuri kaza amma kuma ya rasa kaza. Wannan kuma ya ɗauki siffar Dr. Idris ta wuri kaza sannan kuma ya rasa abu kaza. Haka wancan ma ya ɗauki siffar Dr. Idris ta wuri kaza ya rasa abu kaza. To in ya zamanto cewa har sai an zamanto cewa an nemi guda ɗaya kuma da ya zamanto cewa za a barsa ya zamanto cewa shi ne wanda zai jagoranci al'umma, to in ba abu wannan tsarin na shi Malam Sagirin ya zamanto cewa shi yake limanci jagoranta al'umma ba, to ya zamanto cewa a yi rotation, ya zamanto cewa a yi rotation, bi ma'ana wani lokaci idan wannan yayi sallar, to wani lokaci kuma wani yayi sallar, wani lokaci sati ɗaya ɗaya ko kuma, amma dai shi dai ya zamanto cewa shine asalin limamin Juma'a, amma lokaci lokaci wannan ya zo ya taɓa, wannan ya zo ya taɓa, wannan ya zo ya taɓa. To kaga irin misali in shi yana da ba shi da zafi, to ƙila wani mai zafin in ya zo zai iya zuwa shi yayi zafin a wani lokaci, wani lokaci kuma ya zamanto cewa an samu sanyi a wani lokaci. Amma a ce an ayyana an sauke wannan tsarin da shi dakta ya zamanto cewa ya hau, to ni ina ganin kamar tsari ne wanda ya zamanto cewa na kuskure. Amma in misali za a janyo wani ƙari ne ma, to shi dai ya zamanto cewa shine babban limami, domin kujeran tana da buƙatar shekaru, tana da buƙatar dattako, sannan kuma tana da buƙatar a kalli abubuwa gaba da baya inda ya kamata an kalla kafin ya zamanto cewa a yi abubuwan da ya zamanto cewa ya dace. Wannan kuma zai zamanto cewa zai taimaki da'awar inda ya zamanto cewa ya kamata. Wannan shawara ce wanda ya zamanto cewa na kawo, wala Allah zai ƙara haska mana abubuwa da sauransu. Sannan abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine ina ƙara wato jan hankalin Shugabannin wannan masallaci da ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz, don Allah, don Allah ku ji tsoron Allah. Duk mutumin da ya zamanto cewa yake yaƙar da'awar Dr. Idris lokacin yana raye, yake yaƙar da'awar Dr. Idris lokacin yana raye, ya zamanto cewa baya tare da Dr. Idris lokacin Dr. Idris yana raye, to don girman Allah kar ku yadda ku bashi dama da zai saɗaɗo ya zo ya shigo jikinku. Domin in ya zo muku da wata ɗabi'a, ya zo muku da wata ɗabi'a da ta zamanto cewa ba ta da kyau, ai da wata ɗabi'a ta munafurci, kuka yadda kuka karɓe shi har duniya ta gani, to fa daga ƙarshe mutane za su dawo suna sukan Dr. Idris, domin za su dinga cewa ai gashi nan wannan yana mu'amala yanzu, ga su nan suna mu'amala da kaza da kaza da kaza da kaza, amma da can ai dakta kaza kaza, wato za su dinga nuna cewa daktan shine wanda ya zamanto cewa mai matsala.